Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 36, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta email ɗinmu, wato duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, cikin Zee Kadisa da Lubna ya shiga wata na 9 na haihuwa. Haihuwa kam za ta iya zuwa ko yau ko gobe. Safuwa kuwa har yau ba labari, hakan kuma ba ƙaramin damun Suwaid yake ba, don ta ma fi shi dauriya a kai. Har asibiti suka je aka duba su kuma gaba ɗaya, aka tabbatar musu lafiya ƙalau suke, lokaci ne kawai da bai yi ba. Nasiha sosai Granny ta yi musu a kan su ƙara haƙuri, ita ma kuwa hakan ta yi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Duk wani shirye-shirye da tsare-tsarensu na suna ne, yau ma suna zaune a falo, shi yana aiki a system, Safuwa kuwa sai lissafi take ta wa Zee. Wani ta dariya, wani kuma ta danna mata harara. Shi kam Suwaid kawai murmusawa yake don yana jiyo shirmen da take ta mata. Lokacin bacci na yi duk suka tafi suka kwanta. Ƙarfe 2 Zee ta soma rashin lafiya, kafin ka ce wani abu tuni ta fice a hayyacinta. Maternity bag nata ne aka ɗauka, ya kira Safuwa ya ɗauke ta suka wuce asibiti. Ya sha mamaki ganin Ummi da Haidar, ashe Kadisa ce, ita ma aka kawo ta. Tare aka shige da su, inda cikin yadda da ikon Allah ba su wani ɗauki lokaci ba, Allah ya sauke su lafiya. Abin da zai baka mamaki, a tare yaran suka faɗo duniya. Zee mace, Kadisa kuma namiji. Sai da aka gyara su gaba ɗaya aka wuce ɗakin hutu da su. A tare ne suka yi saurin shiga ɗakin. Haidar ya yi sauri ya ɗauke macen, Suwaid kuma namijin. Safuwa tana gefe, wata irin ƙaunar yaran na ratsa ta tun kafin ta ɗauke su. Nan take kuwa ya ƙwace mata. Tuno wasiyar da ɗan uwanta ta take a rubuce cikin diary ɗinsa. Rungume ta Ummi ta yi, ita ma tana sanya kuka na tausayin ɗiyar tata da kuma marayan Allah. Haidar shi ma ya soma kuka kamar ƙaramin yaro, duk da ya san in har Safuwa na raye insha Allah yaron ba zai taɓa maraici ba. Ƙurawa yaron ido Suwaid ya yi yana danne ƙwallar da take taho masa, don Safwan ya bar photocopy ɗin shi. Babu abin da ya baro na Safwan ɗin don yana yaro, sai dai su ba su sani ba ko in ya girma zai canja. Take wani irin so da ƙaunar yaron suka mamaye shi, ya ɗaukar wa kansa alƙawarin zame masa uba har ƙarshen rayuwar shi. A hankali ya tako ya kawo wa Ummi shi bayan ya tofe shi da addu'o'i. Ƙanƙame yaron Ummi ta yi, kukanta na tsanantuwa. Tana mai tuna ranar da Allah ya albarkace ta da Safuwa da Safwan, amma yanzu ga shi babu Safwan, sai dai labarin shi, sai abin da ya bari kuma. Sake kallon jinjirin ta yi tana karanto masa addu'o'i sosai, wanda in har kana da imani ka ji yadda take karanto addu'a dole ne ka zubar da ƙwalla. Safuwa ma na gefe sai aikin kuka take, murmushinta har wani sama-sama yake. Numfashinta kai har wani sama-sama yake yi, abin tausayi. Jin yadda Kadisa ke kiran sunanta da ƙyar ya sa ta ƙarasowa ta ƙanƙame hannunsu waje ɗaya. Magana take so ta yi amma ta gaza saboda yadda tsabar yadda take kuka. Da ‘yan muryarta ne da ba ta fita sosai ta kalle ta, ta soma magana. Allah da ya baki Safwan ya karɓi abinsa.
Ki daina kuka Safuwa, godiya za ki yi wa Allah bisa ga kyautar Safwan da ya sake yi miki. A karo na biyu, haihuwar Safwan kawai na yi, amma wallahi ke ce mahaifiyarsa. Na bar miki shi halak malak, Allah ya taya ki riƙo. Hakika na san Safwan zai farin ciki da ni na cika masa burinsa bayan baya da rai. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya hana mata ƙarasa kalaman nata. Ita ma Safuwan kukan ta yi har ya daina fita, banda gyaɗa kai babu abin da take yi. Shiru ɗakin ya ɗauka, banda kuka ba abin da kake ji. Su duka an rasa wanda zai rarrashi wani. Da ƙyar Suwaid ne ya ja ƙafafuwan nashi ya ƙarasa kujerar da Ummi ke zaune a kai ya zauna. Ƙasa ya tanƙwashe ƙafafunsa ya haɗe hannunsa da na Ummi. A hankali cikin muryar nasa ne ya soma tausarta, yana faɗa mata kalamu masu sanyaya rai. Wani kalma da ya faɗa ya sa kowa tsagaitawa da kukansa don marigayi ke faɗan kalmar. Nan take kowa ya soma share hawayensa illa Safuwa da ta ji kamar daɗa mata kukan nata ma ake. 8 daidai ne aka ba su sallama gaba ɗayansu, suna cikin ƙoshin lafiya daga su har babies ɗin nasu. Direct gida aka tafi da su wanda sam Suwaid bai so hakan ba. Dan dai ba yadda zai yi da Ummi ne, kasantuwar an kira an shaida ma family ya sa su suna zuwa su tarar gidan cike. Har da su Musti ma sun zo, Momi Zee da Mimi ma sun zo, kowa sai murna yake. Gaba ɗaya gida ya cika don 'yan uwa da abokan arziki, kowa cike da murna da farin ciki. Cikin mamaki ne a ranar kuma aka samu nasara, Umaima ta dawo cikin hayyacinta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta fayyace wa mahaifinta duk abin da ya faru. Sosai ya cika da mamaki jin ciki shi ne ya aikata wannan zaluncin nasa ya kai haka. Abin da ya fi kulle masa kai shi ne ya fi kowa nuna damuwa a kan kes ɗin. Nan take ya kira hedikwata nasu ya ba da umarnin kama ciki da shi da abokan ta'addancinsa. Ba a wani sha wuya ba suka kama su don ba su yi tunanin ta tashi ba. Nan kuwa aka koma gana masa azaba ta gaske. Safuwa zaune da bebi a hannunta sai shafa gashin bebin take tana kallon yadda yake da kyau sosai. A hankali ne ya soma motsa idanunsa cike da zumuɗi. Ta kafe shi da ido don burinta ta ga ƙwayar idonsa. A hankali ko yake buɗewa yana rufewa har ya ware su a kanta. Cikin murna ne take murna take cewa shi ma idonsa blue ne da ƙarfi cike da farin ciki. Cikin murna ne take cewa masha Allah, yaya Safwan ya dawo, cewar Suwaid da shigowarsa ɗakin kenan. Ganin ta soma shashshekar kuka ya sa ya yi sauri ya ƙaraso ya haɗa ta da bebin ya rungume. Sun fi kamar minti 5 a haka ne kafin ya janye jikinsa ya gyara adjusting ɗin shi. Ya kamata mai fulawa ki daina wannan kuka haka nan, ya isa. Na tabbata cewa Safwan ba zai yi farin ciki ba idan kina cikin wannan kukan. Numfasawa ya ci gaba da magana. Ya nuna mata bebin. Kallon bebin da yake nuna mata ne ta yi ta tsinkayo muryar shi. Haka kike so ya tashi ya dinga ganin ki kina kuka? Da sauri ta soma girgiza mai kai cikin hawayenta da yake ta biyo idonta. Hannu ya sa a hankali ya share mata hawayen ya ɗauki bebin ya riƙe a hannunta suka fice wajen Granny. Tana zaune da bebin Zee a cinyarta suka shigo gaida ta. Da sannan Suwaid ya haɗa mata duka bebin guda biyu. Yana sakin kyakkyawan murmushi ya ce, "Granny, ya kika ga twins ɗin nawa?" Dariya ta ta ce, "Ga su nan masha Allah kamar kai." Murmusawa ya kalli Safuwa. Ni fa na mai fulawa na matsu fa na ga 'yan uku na sun iso. Ya magana yana ƙoƙarin tura hannunsa rigarta. Make hannunsa ta yi don idon Granny yana kansu. Ta soma ƙoƙarin miƙewa don ta ga alamar shi sam bai jin kunyar yin abinsa a koma gaban waye. Janyo hannunta ya da sauri ya maida ta kan cinyarsa. Zaro ido ta yi a hankali ta ce, "Habibi, please mana, Granny fa tana kallon mu."
Ya ce sai me? Ya mata tambaya yana ɗaga mata gira. Ka sake ni. Banza ya mata ya ƙara matse ta a jikin shi. Kiciniya ƙwace kanta ta soma yi amma sam ta kasa. Sai da ta wahala ne sannan ya sake ta cike da kunya da gudu ta bar ɗakin. Granny ta maido da ƙofa ta rufe, juyowa yana kallon Granny da ta haɗe rai kamar hadari. Cikin tsokana ne yake cewa haba Granny, kishin naki ne ya motsa? Ban sani ba mara kunya, tashi ka fita. Murmusawa ya ce babu inda za ni. Haba mana uwar gida, ki yi murmushi mana sai faman ɓata rai take. Duk yadda ta so ta cinye dariyar ta kasawa ta yi. Dole ta murmusa a zuciyarta tana mai jin ƙaunarsa na ratsa ta. Hira suka yi cike da ƙaunar juna. Haka Abu da Amma suka zo suka same su. Rungume Ammi ya cike da kewarta yana gaishe ta. Ita ma cike da ƙaunarsa ta shafa kansa tana yi mishi murnar ƙaruwar da ya samu. Zama suka yi gaba ɗaya ya miƙe ya ba su waje. Zina zaune tana fama da ciwon mara kaɗan-kaɗan ya shigo. Kallonta ya soma yi kamar lokacin ya soma sanya ta a ido. Tsaf da ita kai ba ka ce ita ce ta haihu ba. A hankali ya ƙarasa ya zauna kusa da ita ya riƙo hannayenta ya haɗa da nashi kamar wacce ake shirin ƙwace mai ita. A nan ne yake cewa Allah ya saka miki da aljanna matata. Ban san wane irin godiya zan miki ba, ina son ki sosai. Haka dai ta zubo mata kalamai masu daɗi da kuma addu'o'i kala-kala. Zai ta kasa magana ma kawai sai zubar da hawaye take ta yi, ita bata san me za ta faɗa mai ba. Faɗawa jikinsa kawai ta yi, ta saki kuka mai ban tausayi. Ita kam yau wane irin farin ciki ne za ta yi? Wane irin godiya za ta yi wa Ubangiji don nuna tsantsar farin cikinta da abubuwan da ke faruwa da ita a wannan ranar? Yau ita ce ta haifi yarinya tare da wanda tun bata san kanta ba take mahaukacin son shi. Yau ita ce take riskar kyawawan kalamai haka daga gare shi. Ya sa abin ba ta taɓa tsammanin shi ba har ƙarshen rayuwarsu. Saboda gaba ɗaya ita a da ta gama fidda ma tsammanin za ta ci gaba da rayuwa a duniyan nan. Cikin muryarta ne mai kama da kuka take cewa ita ba ta san wane irin bayani za ta yi mai a kan yadda take jin farin ciki da kuma ƙaunar shi ba. Za ta ci gaba da magana ne bai ba ta damar ƙarasawa ba, ya haɗe bakinsa a waje ɗaya. Kiss ɗin da yake mata ne ya sa ta hargitsewa, bai taɓa mata irin shi ba. Gaba ɗaya ta ware wata duniyar ta daban, da alama ma ta manta ɗazun nan ta fito daga labour room. Wani zafi ne ya diran mata ya sa ta tuno da sauri ta sake shi ta yi baya. Murmusawa ya dan ya hango tsoro cikin ƙwayar idonta. Cikin tsokana ya ce haba mana Malika, ki bar ni mana. Nan ne cikin alamar tausayi ya ci gaba da cewa don Allah ki ƙyale ni, a hankali fa zan miki. Kana muguntar za ka ce min za ka yi min a hankali bayan ban gama warkewa daga wacce ka yi min ba. Dariya ce ta ciyo shi sosai yake cewa yau kuma ni ne mugun naki. Eh ta faɗa kawai tana murguɗa baki. Haka dai ya ci gaba da tsokanarta suka kasance suna ta farin ciki. Haka suka kasance tare yana ta tsokanarta cikin farin ciki. Duk wanda ya ga Zee ya san tana cikin matsanancin farin ciki. Sosai mominta da Mimi ke farin ciki da hakan don san kyakkyawan murmushinta ya ƙi gushewa daga fuskarta. Da dare neman duniya Suwaid ya yi Safuwa su tafi gida ya rasa. Duk inda yake sa ran zai ganinta ya duba amma ina bai ganta ba. Haushi ne ya sa shi tafiya fat ɗinsu na gidan ya kwana tare da Musti da Abdul. Washegari da mugun haushinta ya tashi amma lokacin da ƙwayar idonsa suka sauka a kanta ne sai ya nemi duk wani fushi da yake da ita ya rasa. Ta ya ma za a ce zai iya rayuwa babu wannan yarinyar da gaba ɗaya take shirin yana shirin ya mutu ma a kanta.
Tabbas ya san cewa idan babu Safuwa cikin rayuwar shi, rayuwar tashi ba ta da amfani. Babu abin da zai iya tsinanawa a cikin duniya saboda makahon sonta da yake yi. Ba ya iya jin zai iya rabuwa da ita a koma wane irin hali ne da ya tsinci kanshi. Yana nan ne yana cikin wannan dogon tunanin nata. Bai san ma ya aka yi ba sai jin ta ya kawai a kan cinyarsa. Lumshe ido ya ya ja ajiyar zuciya, so yake ya ɓata fuska ya nuna mata abin da ta yi bata kyauta mai ba, ya ji zafi amma ina ya kasa. Shi kansa haɗe rai haɗe ran ya san inda yake zuwa. Hannunta za ta zura cikin dimples nashi tana wasa. Ya ji wani electric spark nan take. Da wani shegen voice mai hargitsa mai saurare ta ce, "Hi Amirul Kalbi, tunanin me kake yi ne haka?" Da wata irin muryarta ne mai hargitsa mai sauraro ta yi magana. Ta ce, "Amirul Kalbi, I miss you. Wai me kake tunani ne yanzu?" Ke mana, ya amsa ta a kasalance. Murmusawa ta yi ta juya kyawawan idonta wanda suke ƙara mata kyau. Ta ce, "Ai gani." Ya ce, "Alhamdulillah, ga ki nan yanzu. Amma jiya ina kika shiga gaba ɗaya, my flower? Ki daina hukunta ni ta hanyar guduwa ki daina ganin ki. Don hakan ba ƙaramin ɓata min rai yake ba. Kuma ina shiga wani cikin wani yanayi, ko da laifi na miki ya kamata ki hukunta ni, amma ba ta hanyar ɓoye mani ba." Yanda ya maganan ne sai da ya bata tausayi. Da ke mace ce ita mai cike da kisa, ta marairaice masa, hakan da take yi kuma ba ƙaramin taɓa shi yake ba. Cike da dabara ne ya miƙar da ita daga cinyarsa ya miƙe. Cikin muryarsa ne yake cewa, "Fulawa, ɗauko hijabinki, ina son mu je wani waje." Wani waje ta nanata tana turo baki, ya ce, "Eh mana, don Allah don Annabi kar ki ce a'a." Kallonsa ta tsaya yi kamar wata shashasha. Anya kuwa wannan Suwaid ɗinta ne da ta sani mai girman kan nan shi ne ya dawo haka? Anya ba a canja mata shi ba? Yaya Suwaid ne yake roƙonta kamar haka? Ya salam, tana so dai ta tabbatar da hakan. Iskar da ya hura mata ne cikin kunne ya sa ta dawowa duniyar gaske. Nan take tsigar jikinta ya tashi a sanyaye ta juya ta fice ba tare da ta ce komai ba. Komawa ya yi ya zauna ya dafe kanshi yana jiran dawowarta. Amma shiru tun yana sa ran za ta dawo har ya cire. Kamar mara lafiya haka ya fice daga gidan gaba ɗaya. Azabar da su cike suke sha ne ba kaɗan ba, gaba ɗaya sun fice a hayyacinsu. Kullum da kalan azabar da suke sha. Umaima sam an kasa gano kanta tunda ta ji labarin rasuwar Safwan, kullum cikin ciwo gwanin ban tausayi. Shirye-shiryen suna da ake sai ka rantse da Allah na biki ne, yadda suke ji da sunan dole abin ya baka mamaki don kowa ƙoƙarin nuna bajintarsa yake. Tun ranar da Safuwa ta guje masa har yau bai sake sanya ta a ido ba. Faɗan halin da yake ciki ma ɓata baki ne, kawai dai yana daurewa ne saboda nuna tsantsar farin cikinsa kan kyautar da ya yi masa. Ana gobe suna ne ya shiga gadin ya iske ta zaune a wajenta. Da maybe ma idan aka raba gado ita za a mallaka a wajen saboda tsabar zama da take a gun tun tana yarinya. Tana kuka har na fita hankali kuma. A firgice ne ya ƙarasa ya ɗago ta, yadda ya ga idonta ne ya sa ya yi saurin ƙanƙame ta don ba zai juri ganinta a cikin wannan halin da take ba. Ganin tana kuka ne a hankali cike da so da ƙauna da kuma tattali kulawa ya soma shafa bayanta yana kwantar mata da hankali. Bai san me ya sa ta kuka haka ba, amma da ƙyar ya samu ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba ya ɗage ta. Kamar wata amarya ya wuce part ɗin Granny da ita. Ɗakinsu ya shiga da ita ya kwantar ba tare da ɓata lokaci ba baccin wahala ya ɗauke ta. Yadda take sauke manyan ajiyar zuciya da shashsheka ne ya tabbatar masa lallai ko ma me ya faru babba ne, kuma ba zai huta ba har sai ya yi maganin duk wani ɗan iskan da yake da alhakin wannan hawayen nata. A natse ya sauya mata kayan jikinta ya gyara mata kwanciya. Sai da ya gama ƙare ma ja da baƙin lallenta kallo ya rufe ta. Ya ƙara mata gudun AC ya tafi. Daren ranar bai rantsa ba, yana tunanin halin da ya same ta a ciki.
Washegari tun safe gida ya cika da abokanan arziki, raƙumi biyu da rago biyu aka yankawa Little Safwan, ita kuma Little Safuwa sa ɗaya rago ɗaya aka yanka mata. Lokacin da sunan yarinyar Zee ya isar ma 'yan uwan Zee, bala'i suka tayar, wai ya za a yi a sa musu sunan kishiya. Ita dai Zee bata ce komai ba, duk da ba ƙaramin kishi ne ya tokare ta ba. Safuwa kam ta ga tashin hankali da bata taɓa gani ba, nan take habaici da gorin da ta sha jiya ya dawo sabo. Kuka sosai ta yi mishi har ta gode wa Allah. Roƙon duniya ta yi wa Suwaid ya canja sunan, ya ce bai ga uban da ya isa ya sa shi ya canja ra'ayi ba. Ran kowa babu daɗi aka wuce event ɗin da za a yi sunan. Jariri fes da su abinsu, Ibrahim da Rukayya, Little Safwan da kuma Little Safuwa. Da ƙyar Safuwa ta je gurin har kuma aka gama a takure take, don har da su. Duk inda ta jiyo tashin magana habaici ne kawai take taya Zee kishi, yayin da su Zainab suka dinga tausarta don ta mugun ba su tausayi. Ko da suka dawo ta kawo ma Zee kayan barka ta sha wulaƙanci don sai kai tsaye ƙanwar maman Zee ta watsa mata kayanta. Sam Zee ba ta ji daɗin hakan ba, za ta yi magana kuma ta sha mari. Washegari bala'i ya dawo sabo, dole sai sun tafi da Zee, shi kuma ya rantse in har ta je gida to a bakin aurenta. Tunda suka ji haka ne sai suka haƙura, amma ta sha zuga. Zugar da har in ta yi amfani da ita shi kenan tata ta zo ƙarshe a gidan Suwaid, don haka suna tafiya ta watsar da komai. Ranar ya ɗauki Safuwa suka tafi, yayin da kulawar Zee da Kadisa ya koma hannun Ummi. Baiwar Allah ko a fuska bata taɓa nuna Zee komai akan abin da ya faru ba. Tun Zee na jin kunyarta har ta sake. Momi da Dadi nata ma har gida suka zo suka ba da haƙuri. Sam ya kasa gano kan Safuwa tunda suka koma gida yawon asibiti ta sa suka yi ta yi a duba masa matsala, amma sam ko da yaushe duk inda suka je sakamako ɗaya ne. Duk wani farin ciki ya ƙaurace mata, kullum cikin kuka ba ci ba sha, haka ta kasance. Yau ma suna zaune sati 2 da sunan kenan, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, tun yana lallaɓa ta har ya gaji. Haka ya sha kunu yau ma ya sa ta a gaba sai ta ci abinci amma ta ƙi. Matse ta ya yi kamar ƙaramar yarinya ba wasa tattare da shi, ya soma yi mata ɗura. Ganin tana iya cin ubanta ne idan ta yi wasa, ya sa ta nutsu ta ci abincin. Sai da suka gama ne ya soma lallaɓa ta bayan sun yi wanka sun yi shirin kwanciya, ta ce ita kallo za ta yi. Biye mata ya suka yi kallon sannan suka koma ɗaki suka kwanta. Sai da suka kwanta ne ya riƙe hannayensu gaba ɗaya ya haɗe waje ɗaya. Ya dinga zuba mata kalamai masu na soyayya, masu cike da daɗi da kuma kwantar da hankali har da addu'o'i. Yadda ta ƙanƙame shi ne ya isa shaida masa yadda daɗaɗin kalamansa suka tafi da imaninta. Narkewa ta yi a jikinsa tana mai jin daɗin irin kalaman nashi. A hankali ya soma yi mata nasiha mai ratsa jiki. Sai da ya tabbatar sun shige ta ne ya soma neman farin cikinsa a tare da ita. Washegari ya riga ta tashi, yana zaune yana ƙare mata kallo ganin yadda ta zabge. Ta tashi a hankali ya kai kansa kunnenta ya soma magana, "Dear Princess, gaskiya ke ce kyakkyawar da ban taɓa gani ba a cikin duniyar nan. Ina fatan ki zama uwar 'ya'yana ke ma. Ina miki addu'a da ko da yaushe, mu ma ki samar mana baby kuma insha Allahu. Allah maji roƙon bayi ne, zai roƙa mana, zai ji mana addu'armu insha Allahu kuma ya amsa." Haka ita ma ta kasance ba ta san lokacin da ta buɗe baki ba, ta dinga zuba mai kalamai masu daɗin ji. Ni kam sai in ce yaushe ne Suwaid da yake kan stool a zaune yana kallonta, ya koma kanta tsabar jin daɗin kalamanta. Wani jarabar kiss da suke yi wa juna ne ya sa na sake jan ƙafafuwana na fita na bar musu ɗakin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.